Na gaji da ganin kyan nan naki a waje haka kamar ana watsar da shi. Babban abin da nake buƙata shine a ce an kai ga ɗaura auren nan mun tare, na saki a ɗaka na kulle. Ni kaɗai ina ganin kyan nan a killace. Bismillah. Hajiya.
Lafiya, Alhaji?
Ruwan zafi da gishiri fa.
Ruwan zafi da gishiri.
Hajjaju, Hajjaju.
Ki ce a kawo bako na ruwa, sai a kawo masa ruwan zafi, ruwan zafi ma har da gishiri.
Kin nuna min so, baki taɓa marina ba. Amma akan wani kin mare ni, shi da bai zama mijinki ba kuma ba zai zama ba har abada.
Amma wannan yarinya baki da mutunci.
Hajjaju, yanzu akan wancan mutumin banza bare za ki ɗaga hannu ki mare ta? To wallahi.
Hajjaju, Hajjaju.
Karo biyar fa kenan ina shirin zan yi aure kuna lalata auren. To bari ku jin gaya muku. A wannan karan daga kai har ita babu wanda ya isa ya hana ni abin da na niyya.
Abin da fa take ƙoƙarin yi ba fa haramun ba ne, kuma ya kamata ku fahimci dalilinta na son yin aure.
Idan kai baka kishin mahaifinka, mu muna kishin mahaifinmu duk da ya rasu.
Ko a ji abin da na faɗa ko a yarda da shi ko kuma wallahi lahira ta yi baku.
Ba za ku bari mana! Amira, Samir, Samir, ka ku kisan kai.
Matsayinmu na 'ya'yanki baki mana adalci ba.
Ta yaya zan muku adalci? Ni ma ban yi wa kaina ba. Ta yaya zan muku? Tunda ba ku karɓi halak ba, yanzu ya zama muku dole za ku karɓi haram. Kuma likita ya gaya mun ina ɗauke da juna biyu na sati 8.
Ciki kuma wallahi Hajiya sai dai a zubar da shi, da wanne za mu ji?
Wallahi ba ku isa ba. Kun yi kaɗan. Ba ku isa ku sa ni in sake aikata laifi a karo na biyu ba. Na yi ɗaya, insha Allahu ba za a ƙara ba.
Hajjaju, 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 Hajjaju.
Zan miki dukan tsiya sannan in fitar da ke daga cikin gidan nan. Wallahi yau ba wanda isa ya hana damo ka kaiwa ga harawa.
Ba zan fita daga cikin gidan nan ba sai na tara maka jama'an anguwan nan gabaki ɗaya sun san halin da kake ciki. Sa'an nan na biya gidan rediyo na je na faɗa kowa ya sani, daga nan na wuce kotu na je na kai karanka.
Tsohuwar budurwa ta ce wacce ban aure ta ba.
Ke karamin mara kunya ce. Kina da balo a gurin shi ya karo miki kishiya?
When you set up a target to benefit from and it turns against you.
Sarkata ta ƙwace min ɗa, ko dai sake ta ko kuma in tsine masa.
Ke dalla rufe min baki.
Sakina, wai rashin mutunci ke ji ne ko yaya?
Da kake da shi, gida ko mota ko shago a kasuwa?
Auren ki rashin sa'a ce.
Sai yanzu ma ka gane haka? Butulu?
When irrational minds set out for the same goal.
Wallahi Hajiya, auren Ahmad ba daga Allah ba ne. Wallahi daga shedan ne.
Kin ga dakata, sai dai in ke ce daga shedan.
Ki ce gadon uwarsa yayi, dama ba a bashi tarbiyya ba.
Me yake cewa?
Wayyo, uwar gida na.
Uwar gida kuma?
Kuma amarya ta, ki bari mana in karasa zance, ki in an fara zance ba a karasa kuma sai ki shigo.
Ni zaka cuta? Ni zaka yaudara? Wato yau aka daura aurenka ko? Kana sauri zaka tafi wajen dina. Waye wannan? Macuci, azzalumi kawai. Na ɗauki kuɗi na na baka domin mu yi kasuwanci, shine ka je kai aure da shi?
Duk rashin mutuncin da kika yi min sai na mai da martani, sai na gigita rayuwarki wallahi.
Mu zuba na ce.
Shikenan, nan na kashe ni.
Kar ka ɗaura min haki, ka sa a dinga yi da ni a Freedom ranar bikin ka na kashe ka.
Mia Enterprises returns with a special saga, Muzuba Mugani. Worrisome, curiosity, jealousy, madness, meanness, anger, resentment. Muzuba Mugani.
Daga farko sunana Sakina. Ango ya ban sako domin na sanar da ku ba zai samu daman halartar wannan biki ba. Shi yasa ya wakilta ni domin na zo na halarci bikin a matsayinsa. Wani namiji ne zai ma matansa saki ɗai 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 har guda bakwai, mace kamar ni ya aro wancan banza? Don haka ina so a ban amarya ne rawa da ita a madadin ango.
Muzuba Mugani. The house is on fire. All of them are ready to die and none of them is willing to give up the struggle.
Ba haƙuri ne da ni ba, yanzu da zan saki da dama.
Watch and witness how this terrific drama unfolds in this must-watch spousal saga. Muzuba Mugani.
Zo mu tafi. A'a, wallahi ba zai yi ba.
Muzuba Mugani.
Kamar yadda na hargitsa miki taron biki, haka zan hargitsa gidan nan.
Mu Zuba Mu Gani. Executive Producer Ansari Abdul Qadir. Co-producer Ustaz Nasru H. Duna. Story and screenplay Ibrahim Birniwa. Assistant Director Amin S. Bono. Mu Zuba Mu Gani. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda. And directed by the perfectionist Kamal S. Alkali.
Ina so na faɗa miki abin da baki sani ba. Wannan macucin azzalumin da kuɗi na ya auro ki. Kuɗi na ya karɓa naira miliyan 2, ya ce min za mu yi business. Tun da ko ya auro ki, wani ya auro wa. Har sai lokacin da ka biya ni kuɗi na kafin za ta dawo matar.
Karki daga magana da wani mata take faɗa.
Mutane za su gane cewa kai azzalumi ne. Sa'annan ko da mutum 10 ne suka tsine maka, na ci riba.
Dan Allah ki haƙuri.
To ba na amaryata.
Eh haka, wannan wata irin masifa ce.
Ni ba matarka bace har sai ka nemi kuɗin ka bar, sannan zan zama matarka.
Zan kwai zan kwai zaki ɗauka maki biki sheki.
Har da kaka rashin zuciya, kai daga kasu zuwa ka je ka nema kuɗinka ka auro ni, sai da kuɗin mace zaka auro ni.
Ikon Allah.
Mu Zuba Mu Gani. Hitting your screen soonest.
Hadaru, a hikin rigan nan kai da ke akwai sauran yaro a jikinka, ba kai lalace kamar wannan ba, saboda haka zan aure ka.
Kai wannan irin mutum ne, duk inda na je sai ka biyo ni.
Saboda ni wayanki ne.
Kai ko zuciya ma baka da shi.
Aikin cinye bai sani ba. Ko da zaki min azaba da wuta, ba zan daina binki ba.
Zan faɗi maka gaskiya, ba zan aure ka ba Magaji, don haka da ka wahalar da kanka.
Abin da yake tafa da mu arziki ne.
To madalla.
Muna so kai wa bakinka haka.
Amma ni ba zan yi magana a rediyo ba.
Muna cikin ibtila'i.
To ku sani, mu Filani ba raggaye ba.
Na shiga uku na.
Idan akwai abin da ya fi shiga uku ma kin shiga.
Sun kashe mana yara, sun kashe mana dabbobi, suna so su ƙare zuri'anmu daga doron ƙasa. O mu jaɓata. A radu Allah ba za mu yarda ba. On yardi mi dasi on.
Kun yadda kun amince ni ne shugabanku?
In the Federal Republic of Nigeria, one factor posing major threat to lives, peace, and security: the conflict between Fulani herdsmen and farmers. To intercept the crunch, Halifa Investment Nigeria Limited presents a possible solution. Wata Riga.
Ga wanda ya kashe Ardo Salihi.
Ba ni ba ne.
Ƙarya yake.
Ba san me faru ba.
Allah ya isan mana tsakaninmu da kai.
A radu Allah za mu ɗauki mataki a kanka.
Ka shushe ni, ka mai da ni mareniya. Kai sho da wannan rayuwa.
Na san yanzu suna nan suna shirin ɗaukar fansa kamar yadda kuka ɗauka. Kun ga kenan Allah kaɗai ya san ƙarshen wannan fitina. Ta yaya za mu bar dabba ta tarwatsa hankalinmu?
Wata Riga.
Wa ya kashe mahaifinta? A wata riga suke. Mu ne? Su ne.
Wanda har suka yi mana kisan kai.
Su ne.
Dan uwana suka samu suka kashe shi.
Su ne.
Ba za ta ƙare ba.
Ni mai iya haƙuri ne.
Ka sha fura.
Allah da ya kyauta wannan al'amari kawai.
Ku biyo mu mu je.
Love. Where there is love, there is humanity. Where there is humanity, there is unity. Where there is unity, there is peace. Wata Riga. Wata Riga.
To sai na halaka su daga su har shanun nasu.
Wani irin zancen banza ne wannan?
Ya rasu.
Wata Riga. Executive Producer Abubakar Halifa. Story and screenplay Nasiru S. Gwangwazo. Producer Nasir Dan Hajiya. And directed by Ali Gumzak Sak.
Wani irin jaraba ne wannan eh? Ka bi ni gida, ka bi ni jeji, ka bi ni hanya. Don Allah, don Annabi ka daina bina.
Ni fa ba zan iya ƙyale ki ba sai kin saurari bukatata.
Wata Riga.
Na dawo, na dawo, ba zan koma ba.
Nasir.
Waye Nasir kuma?
Mutumin da na baka labarin shi, wanda ya yaudare ni, ya zalunce ni, ya cuce ni.
Kuma shine baban jaririn nan.
Ki rufa mana asiri. Kar ki tona mana asiri, ki bar zancen.
Ashe zan sake ganin ki a duniya. Na jima ina neman ki. In nemi gafarar ki dan Allah dan Annabi ki yafe min. Ki gafarta min laifin da na miki a rayuwa da Allah.
Ba zan taɓa yafe maka ba har abada. Saboda abin da ka yi mini shi ya zamo sanadiyar lalacewar rayuwata. Gashi yana dab da ya zamo sanadiyar ajalina.
A yanzu babu abin da nake farauta a rayuwata irin neman gafara. Ko mahalicci na ya san cewa na yi nadama, kuma na tabbata cewa zai gafarta mu. Babu irin jarabawar da ban gani ba a duniya. Na shiga hali kala-kala na kunci a rayuwata. A ƙarshe har zuwa ne aka man haddi, aka man bulala yadda addinin musulunci ya tanada a shari'a. Allah ki yafe mu. Ki yafe min dan Allah dan Annabi. Duk a cikin abubuwan da na yi a duniya, babu abin da nake tuna hankali na ya tashi in kasa sukuni irin ki. Ki gafarta min da Allah, ki yafe min laifin da na miki.
Amma ka san akwai jaririnka a wajena?
Akwai ɗana a wurinki?
Ƙwarai ma kuwa.
Yana ina?
Zinat. An dawo daga.
Ina ɗana yake da Allah?
Amma Nasir, da Allah ka yi haƙuri ka koma wurin jinyarka. In ya so mu za mu neme ka da kanmu insha Allah sai mu zo mu tattauna. Allah ya sauke.
Abdul.
No?
Waye wannan kuma?
Ah, wannan wani abokina ne wanda muka yi karatu tare da shi.
To me ya same shi?
Ya ɗan samu matsala ne a spinal cord ɗin shi.
Allah sarki. To Allah ya ba shi lafiya.
Amin amin.
Ni zan tafi.
Abba.
Na'am.
In ba za ka damu ba zan so ka bani dama ina son tafi Gombe yanzu yanzu ne.
Gombe kuma? Daga samun sauƙin za ka iya tafiya?
Zan iya.
To shi kenan ba matsala. Ka je da direba na in ya so sai ku dawo tare da ita. Ka ji ko?
To shi kenan.
Eh, ba matsala.
Kai nake so, kai nake gani, kai namijina. Dawo, dawo mini ka dawo, in babu kai ya zan da raina. Dawo, da na sani ashe ba daɗi na ji a jikina. Dawo, ka dawo.
Ya Abdul, me ya kawo ka? Kaga, dan Allah dan Annabi, karfa min asiri ka fita. Ka je, dan Allah ka tafi daga cikin ɗakin nan. Ka fita. Dan Allah ka raba ni da
Babu inda zan je, sai dai ke idan za ki fita, ga ƙofa nan, ba zan taɓa hana ki ba.
Kaga, dan Allah ka taimake ni ka tafi. Ka san ba zan iya fita daga cikin ɗakin nan in barka ba. Dan Allah ka tafi.
Ashe kenan har yanzu kina so na. Kamar yadda ni ma ba zan taɓa yi haƙura da ke ba har abada. To ki kwantar da hankalinki.
Dawo.
Na zo miki da albishir mai daɗi. Allah ya ga haƙurinmu da sadaukarwarmu. Ya kawo mana mafita a yanzu.
Dawo, ka dawo, ka dawo, ka ji mijina farin ciki.
Mafita kuma?
Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ka rufa mana asiri. Allah ya saka maka da alkhairi. Yanzu kana nufin har matarka bata san cewa wannan yaron ba ɗanka ba ne?
Babu wanda ya sani. Daga ni sai ku sai kuma Allah. Kuma na faɗa masa a gida ma cewa zan bar wa Zinat yaron har abada.
Allah ya saka maka da alkhairi. Mu dai sai dai a dai ci gaba da yi mana addu'a. Kuma har yanzu ga mu nan muna ci gaba da neman gafara wurin Ubangiji. Yaro ya zama ɗan gata. Ya sami iyayensa guda biyu, kowanne yana son sa kamar shi ya haife sa.
Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Amin.
Sai da abin nan ya faru, tukunna na san ba wanda ya fi kowa sona a duniya kamar ki. Hatta iyayenmu ba su kai ki sona ba. Akwai wata tafiya da zan yi. Zai iya yiwuwa ba zan dawo ba. Ina neman addu'a daga gare ki.
Tafiya kuma? Ina za ki je? Don Allah kar wannan abin da ya faru ya sake aikata abin da za ki saba wa mahallicinki.
Ba akan abin da ya faru nan ne yasa zan yi tafiyan nan ba. Zan yi tafiyan nan ne saboda neman kusanci da Ubangiji ne.
Kin ga, don Allah kar ki tsorata ni. Kar ki sa na fara tunanin cewa ba za ki dawo ba.
Kar ki damu. Amma tafiyan nan ba na son kowa ya sani. Don Allah, hatta mijinki ba na son ki gaya masa. Za ta iya yiwuwa na dawo, za ta iya yiwuwa kuma ba zan dawo ba. Amma idan kin ga ban dawo ba, to rashin dawowa ya fi dawowa na alkhairi.
Na dawo.
Na dawo, ba zan koma ba. Na tuba, ba zan sake ba.
Na dawo. Na dawo.
Na dawo, ba zan koma
Na dawo, ba zan koma.
Na tuba, ba zan sake
Na tuba, ba zan sake ba.
Kana ji? Ku haɗu da mai gadi da Allah ku shigo mana kayanmu duka cikin gida ko?
Nasir. Nasir, kai ne kake tafiya akan kafafunka? Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Zinat. Sanni ƴata Zinat. Sanni da ƙoƙari. Na tabbatar cewa kin sadaukar da rayuwarki yanzu akan ɗana. Kin taimake shi. Allah ya saka miki da alkhairi.
Ba komai Hajiya.
Zinat, na yi miki laifi. Dan Allah ki yafe mini. Ki cire komai a ranki, kin ji ko?
A'a Hajiya, ba komai. Ki bar wannan magana, ya riga komai ya wuce.
Allah ya bar ku tare. Allah ya bar ku, Allah ya muku albarka.
Amin.
Ina Antifat?
To ta da sallah. Dan tana ta jiran, tana ta ɗokin dawowar ku. Sasa da sallah shi sa baka ganta ba, mu je ciki.
Na dawo, ba zan koma ba.
Ba zan koma.
Na tuba, ba zan sake ba.
Ba zan sake.
Ikon Allah.
To yanzu yaya kake jin kafar taka?
Ai alhamdulillah, ban taɓa tunanin cewa zan ƙara takawa da ƙafafuwana ba. Ikon Allah sai gashi ina takawa cikin yardarsa. Yanzu kin ga ita wannan ta koma kamar da. Wannan ce kurin har yanzu take ɗan mun ɗan zafi kaɗan saboda ta ɗan fi ɗan shan wahala sosai. Ita ce nake ɗan ɗingisawa. Gaskiya wa'annan mutanen ƙwararru ne. Har sai da suka nemo wa'insu ƙashin fa suka haɗa da nawa, suka haɗa suka yi wa'insu siddabarin su irin na Turawa. Sannan ƙafan nan Allah ya sa ta dawo ta haɗu. Gaskiya wani aiki sai bature.
Alhamdulillah, Allah mai iko.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Dan Allah Nasir, ina so idan har muka fita, ka roƙa min gafara a wajen Zinatu. Domin yadda ta yi ɗawainiya da kai, abin ya sa har kunyarta nake ji irin abubuwan da muka mata a baya.
In dai Zinatu ce, wannan abin ai tuni ta daɗe da manta da shi, ta daɗe da yafe mu komai, ita ba ruwanta ai Zinatu.
Allah sarki. Zinat.
Na'am.
Ina labarin Ahmad?
Ayya, ɗazu ko muka yi waya da shi yana gidan baban shi.
Ha, gaskiya dai ya kamata a ce an da mana da shi izo i mana hutun sallah a nan.
Ai bare samu daman zuwa ba saboda ba shi da hutu. Boko da safe, Islamiyya da yamma.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا
Haba, Nasir. Har an fara kiran sallan farko, amma har yanzu baka kwanta ba?
Ba na jin bacci yanzu tukunna. Ina so ne sai na gama haddace wa'annan littattafan da nake karantawa. Idan kina jin bacci ki kwanta ki ci gaba da baccinki. Zinat, na aikata abubuwa da yawa a rayuwata, gani nake kamar Allah ba zai yafe min ba. Shi yasa kika ga ina matsa ma kaina wurin neman yawan istighfari da nake yawan yi da neman gafaran Ubangiji. Ina so na nemi ilimi ba don komai ba, domin in yaɗa da'awa, in yaɗa kalmar Allah. Wataƙila Allah ya tausaya min, ya yafe min laifuffukan da na yi a baya.
Ai shi Allah a sauƙaƙe yake yafa zunubi. Idan har wannan mutumin ya tabbatar masa ba zai koma ga wannan zunubin da ya tuba a kan shi ba. To, idan ma ka duba ka ga kai laifin me ka yi, ka duba ka ga na wani da naka, sai ka ga kai ba komai kai ba.
Zinat, na aikata laifi a rayuwata. Wallahi Zinat, na aikata munanan laifuffuka a rayuwata. Ina gani kamar Allah ba zai yafe min ba. Na cutar da al'umma, na zalunci mutane daban-daban a rayuwata. Ka yafe mana don girman darajar Alƙur'ani.
Amin. Ka karanta wancan jiya da daddare, yanzu kuma ka sake ɗauko wani ka fara.
Laila.
Yanzu abin da ake faɗa min a kanka ashe gaskiya ne, ba ƙarya aka yi min ba. Yanzu har akwai macen da a duniya za ka iya auren ta kamanta da ni? Bayan irin ƙaryaryakin da kai min, ka cutar da rayuwata, ka sanya iyayena suka tsine min.
Wasu daga cikin dangina suka guje ni, suke kyamata ta. Duk wani abu na mutunci ba za a taɓa sani a ciki ba. Na zamto tamkar mujiya a cikin tsuntsaye. Yau sai gashi kana zaune inuwa ɗaya da mace a matsayin matarka ka manta da ni. To wallahi wannan bata fi ni sanin wane ne kai ba. Saboda babu macen da ta sha wahala a kanka irina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laila, dan Allah da Annabi ki haƙuri, ki gafarta mu. Ki gafarta min da Allah Laila.
Gafara? Ai kai baka san menene gafara ba, kuma baka buƙatar gafara. Saboda da ka san menene gafara, ba za ka taɓa tunanin aikata abin da ka aikata ka ce za ka da neman gafara ba. Jishi ya wani tara gemu yana karanta littafin addini. Wani sabon rayuwa ka ɗauko? To wallahi kwata-kwata bata dace da kai ba.
Ke, malama, baki isa ki shigo cikin gidana kina muzanta min miji a gabana ba. Wallahi sai in miki dan banzan duka a cikin gidan nan. Dan na lura ba mutunci ne ya kawo ki ba.
Mutunci? To ai ba ku nemi mutunci ba saboda biki san wa kika aura ba.
Na fi ki sanin wane ne shi. Wallahi na san komai a kansa, kuma ni ce zan iya gaya miki wane ne shi.
Ai ke watakila rayuwar ƙarya ya nuna miki. Kin ɗauka cewa mutumin kirki ne? Har kike kirari a kan shi?
Babu wata rayuwarsa da ban sani ba. Ni ce nan zan iya faɗa miki wane ne shi. Get out! Ki fita min a cikin gida! Kar ki ƙara minti ɗaya a cikin gidan nan. Idan kuma ba haka ba, zan nuna miki wace ce ni.
Zinat, dan Allah dakata. Dan Allah ka kuyi faɗa. Ki haƙuri kin ji. Laila, dan Allah da Annabi ki haƙuri, ki gafarta mu. Ki gafarta min dan Allah Laila. Ki gafarta min. Ki yafe min. Laila, dan Allah.
Sanin kanka ne ka san ciwon ba zan taɓa yafe maka ba. Kuma Allah ma ba zai ƙyale ka ba.
Kiyafan, dan Allah kiyafan. In kiyafe ni kin ji ina tuba. Na dawo. Na dawo.
Tabbas na san ba za ki taɓa yafe min ba Laila. Na san Allah ba zai bar ni ba. Allah ba zai bar ni ba Laila.
Kenan ashe ba ni kaɗai ka aikata wa irin wannan aika-aikan ba. Ka jefa mata da yawa a cikin irin halin da ka jefa ni.
Ba zan ɓoye miki komai ba a yanzu. Ba ke kaɗai ba ce macen da na jefa a cikin jafa'i irin haka. Na jefa mata da yawa. Wa'yansu sun yi ciki sun zubar, wa'yansu kuma na rabu da su ba su yi ciki ba. Wa'yansu kuma sanadiyyar lalacewar rayuwarsu kenan. Shi sa na faɗa miki na aikata abubuwa da yawa a rayuwata.
Wace ce kuma wannan? Wacce ta kasa yafewa, ta kasa mantuwa, ta ɗauko ƙafarta ta zo cikin gidana.
Na tuba, ba zan sake ba.
Wannan ita ce Laila. Duk a cikin 'yan matana da na yaudara, babu wata ta so ni tsakani da Allah irin Laila. Laila ta taɓa faɗa min cewa za ta iya rasa ranta a kaina in har ba ta same ni a matsayi namiji ba.
Kana nufin kenan hanni ta fi ni son ka?
Tabbas, Laila ta fi ki sona. Saboda soyayyar da Laila ta nuna min duk duniya ba wata ƴa mace da ta taɓa nuna min makamancin irinsa. Laila tana sona fiye da komai a rayuwarta.
Laila, Lailan Sina kenan. Ka kyau inda kika yi wankan inda za ki amince min mu ɗan fita yawo mu ɗan shakata in je in ɗan ga ɗan yi magayu kwalili.
A gaskiya sai dai kai haƙuri saboda yanzu idan na fita in baba ya dawo bai same ni ba, wallahi raina sai ya ɓaci.
Oh my God. Ke kullum an yi magana babanki babanki babanki.
To shikenan, ba damuwa. Ai wata rana yanzu yana nan zuwa, ni ne zan zama uwa, uba, kuma sannan miji.
Na san da haka, amma yanzu ka san a ƙarƙashin ikon su nake. Sai ka bari duk lokacin da na dagare ka sai kai abin da ranka yake so da ni.
Laila, Laila, Laila kyakkyawa, Lailan sitawa. Gaskiya kyau inda kika yi wankan nan a ce mafita mu je mu shopping. Daga wurin shopping ɗin nan mu tafi wani ɗan shaƙatawa ko da ɗan guda biyu ne, in ga yadda gaya za su dinga satan kallon ki. Eh mana. Laila na kenan, ina son ki. Ina son ki, ina ƙaunar ki. Burina kullum a duniya in ga yadda zan dinga sa ki kina nishaɗi, kina dariya haka. Ina son ki sosai wallahi. Laila. Laila. Baba. Baba, ina yini? Lafiya lau.
Wai shin kai? Ca nake na faɗa maka maganar na ce da ka idan kun zo za ku zance ko kuma an kira, babu abin da ya kamata ku daina shiga cikin mota ku zauna a cikin mota ba.
A ai dama na zo hazo wucewa ne, shine sai na ce bari in ɗan tsaya mu ɗan gaisa da ita.
Shiga cikin mota da yarinya a nan cikin da sauransu ai ɓanna ce. Yan unguwa da sauransu ba kwa shakkan mutane mu? Ai sai a zage ni. Ke? Wai ina Umaira?
Tana ciki bacci take yi.
Usman fa?
Ya tafi Islamiyya.
Amma an gaya miki cewa duk lokacin kika fito waje aka kira ki za a yi magana, ki ɗauko ɗaya daga cikin ƙanninki. In kin gama ki zo ki gida. Kai, shigo gidan mu haka. Taho ciki.
A kaina, Laila ba ta jin maganar kowa. Ta yi nisa cikin soyayya ta yadda duk abin da na faɗa mata yarda take yi kai tsaye, ko hannunta ba ɗa namijin da ya taɓa taɓawa, balle har ya kai ga lalata da ita. Mun kai aƙalla kimanin wurin wata 2 tare da Laila, na nuna dabaru iri-iri wajen yaudararta, amma ban cimma nasara ba. Har dai na ga dole sai na kai mataki na ƙarshe.
Umma, addu'a ki fa da kike a kaina kullum ɗin nan ta karɓu. Dan dama an ce Allah yana saurin karɓan addu'a iyaye. In dai mahaifiyarka za ta dinga ma addu'a to ba wani shamaki. Allah zai anshi wannan addu'a. Haka malamai suke cewa ko?
Wace addu'a kenan a cikin addu'o'in da nake yi maka?
Babbar addu'a da kika fi mun ita ce Allah ya karɓe ta.
To, ina jin ka.
Ni yanzu na samu matan aure. Abin da nake so kullum yanzu a tura ni kawunnai na su je a musu magana kurin a zo a sa ranar auren mu.
Daɗina da kai, idan ka ji sanyin guri ba abin da ba za ka faɗa ba. Yau kuma da wannan ka zo?
Wallahi da gaske nake fa.
Wace mai sa'a ce wannan? Yar waye ita a garin nan?
Ba ƴar kowa bace, amma fa in kika ganta ta haɗe, yarinyar tana da kyau sosai. Kina ganin ta ma za ki san cewa ni ne sa'a ba ita ba.
Wai da gaske kake yi? Lallai Allah ya kawo mu, lokaci ya kawo mu. Ikon Allah. To ko lokacin shirya ne Allah ya kawo. Lallai kuwa zan yi magana da kawunanka.
Ai gaskiya a nemo su gobe goben ne ya kamata ma a je a yi magana.
Allah ya sa kuma kar ka zo min da shiririta.
Ina wannan ai ba shiri da a ciki. Kin ganta kuwa? Kai, tana da kyau yarinya. Yau ba abin da yake burge da ita ma fara'arta.
Aka tambaye mini auren Laila.
Alhamdulillah.
Mahaifinta ya so ya hana ni saboda binciken da ya yi a kaina. Amma Laila ta nuna masa in dai ba ni aka aura mata ba, ita da aure har abada.
Wallahi in gaya miki gaskiyar magana. Kakaf! Da na sa a mun bincike akan wannan yaron. An yi binciken gaba ɗaya.
Amma duk aka rere babu wani abu guda ɗaya da zan ɗaga maki shi mai kyau ne akan wannan yaran. Hasali ma dai guda ɗaya, abu guda ɗaya da aka fara gamo, wai ai an ce ai ɗan wani hanshaƙin mai dukiya ne ya mutu ya ban masa dukiyan ya dinga yake facaka da shi. To ni ba wannan ba ma, ni ba shi da mi da ba. An ɗiba an gaya mini labarinsa dukkan gaba ɗaya. Shi ne ba ganin girman kowa ke ba, duk wani ba kwa ruwansa daga girmansa. Gashi nan haka ba bai faɗi ya ji, shi ne uban, shi ne ɗan, shi ne kawai abin da ya ga dama. Babu wani abin alheri za a faɗa miki na yaran nan, don ko mata da baƙuwa da wani duk nasa da shi zai tara ya bi kowa ya ɓata da shi, ba dama a mishi magana. To mai kuɗi ne shi, sai abin da ya ga dama. Haka kawai za a ɗauki yare na a ce za a dinka mishi.
Wallahi tallahi ba halin shi ba ne wannan. Wallahi kawai sharri suka yi mishi babu.
Malam, ni fa abin da nake gani ya fi mana kawai a ba yarinya wanda take so. A zamanin nan na yanzu a ce yarka ta samu miji ka zauna sai ka yi wani tone-tone? Shi fa mutum da kake ganin shi wallahi ko saboda hasada sai ya zo ya bakanta shi a idonmu. Yan mata nawa ya tsallake ya zo ya ce lela yake so, duk kuɗin nan nashi ka ba shi kawai.
Kinga wannan ba shi kawai ba shi ne ba a gabana, ki ji ko sha'anin aure ba abun wasa ba ne. Tilas ka tsaya ka a.
Kana jin abin da take faɗa ko? Malam, ka ba shi kawai. A zamanin nan na yanzu fa yaran nan fa akan soyayya ba abin da ba za su iya yi ba. Tun da kaga har ta fito da bakinta tana faɗa irin wannan maganganun, to wallahi komai zai iya faruwa a kanta. Kawai ka bashi yarinyar nan.
Saboda nacewa da yawan kuka da Laila take yi, da kuma matsa lamba daga wajen mahaifiyarta wacce kuɗin da yake wajena kawai take hange. Haka uban ya ba da kai bori ya hau ba don yana so ba.
Ai baba fahimta yi, idan har bai amince da kai ba zan iya rasa raina. Don dole ya amince da hakan. Na rasa me yasa ya ki amincewa da kai a zuciyar shi.
Gaskiya ne, a hankali zai fahimci haka. Ina ga dalilin abin da ya sa kika ga ya ki amincewa da ni ko dan irin barazanar da kike ta yi masa ne a kaina, shi yasa yake jajircewa akan ra'ayinsa da yasa. To amma ba wani abu ne wannan. Komai zai zo ya wuce, a hankali zai fahimta komai.
Yanzu baka yarda da abin da na faɗa maka ba kenan ko? Saboda baka san irin san da nake maka ba. To wallahi tallahi duk lokacin da sanadi ya kuskura raba ni da kai, ina mai tabbatar maka ba zan iya ci gaba da rayuwa ba.
Ki shiga gida ki fito mu je mu ɗan yi wasu siyayya.
Ka san dai baba baya nan ko? Ka bari idan ya dawo sai in faɗa mishi za mu fita sai gobe mu je.
A gaskiya ba zai yi ba. Har yanzu a ce ban da ikon da zan fita da ke sai ka ce yau na fara ganin ki. Haba, me ya rage mana yanzu? Fatiya kurin fa ya rage fa a shafa fa. Kuma dan na fita da ke yanzu ai ba wani abu ba ne. In dai ko ba zan iya fita da ke duk sanda nake so ba, ya zama duk sanda kike gaya min kina mun na ƙarya ne kenan.
Amma dai ka san ba laifina ba ne ba, laifin baba ne ko?
Yanzu je ki tambayi Umma. In Umma ta ce miki ki fito mu tafi kurin ki zo mu tafi abin. Ko shi ai ya san ina da damar da zan iya fita da ke yanzu. Ki je ki fita ki mata magana ki ce mata za mu fita mu je mu ɗan yi sayayya ne mu dawo. Ki je. Hakan ai bai fi ba. Mutum ya fita da kanshi zai siyayya da kanshi ya zaɓi abin da yake so, ai haka ya fi ko ba ko me kika ce?
Haka ne, na gode sosai.
A'a ba su ta me na mun godiya. Eh.
Ya na ga kuma mun bi hanya ba gida ba, ko ba mu gama siyayyar ba ne ba?
No, nan za mu ɗan je gidan wani abokina ne, akwai saƙon da zan ɗan sa hannun shi ne. Bari ma in kira shi. Hey, hello, ya aka ne mutumina? Ina kake? Goro, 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 goro. A ni ba goro ba ne yanzu, me ya rage to? Ni da aure na yanzu bai fi nan da wata 1 zuwa wata 2 ba na zama ango, kai kuma fa kai da ko kwakwara guda ɗaya babu.
All right, to shikenan, ga Allah zuwa yanzu Allah. Okay to. Yana da yamma yana jira da ba wani nisa, yanzu za mu dawo. Kin ga wurin ko?
Amma cikin gida kace za ka kai ni. Ya kamata na ga falo da kicin. Sai kuma na ga ɗaki guda ɗaya ne. Kuma ka sa makulli ka buɗe, dama kana da makullin ɗakin?
Kin kyaɓa ne yake abokina ne fa mai ɗakin. Ina da makullin ɗakin shi, shi ma yana da makullin ɗaki na, wannan ba wani abu bane. So ki saki jikinki, nan gidan ba kowa daga mu ni sai ke. Nan ga toilet nan, za ki shiga ki watsa ruwa ki ɗan refreshing kafin mu ɗan jira shi mu huta ya dawo haka, ko ba haka ba ya ke gani?
A'a, ni ba zan iya shiga toilet ba.
Haba, wai ke me yasa kike ma haka ne kullum? Kullum ne a wurin ki ni kaman baƙo ne. Haba, sai ki dinga min abubuwa kin kisa kan jiki da ni. Ni gaskiya ba haka nake son irin matar da zan aura ba. Ni ina so na auri mace wayayya ne. Ina so in ga mace wanda za ta iya sake jiki da mijinta ko da yaushe, ta mai abin da yake so a lokacin da yake so, ba wai irin ki ba. Ya ki dinga min haka ne? Ni gaskiya ba na son irin wannan abu.
Amma kuma ai sai ka tsaya ka gani ko?
Ai in jira in ga me ya rage tsakanina ni da ke yanzu? Eh? Ki duba ki gani duka duka auren mu me ya rage? Kin san ina son ki kuma na san kina sona, inda ba kya sona ba za ki biyo ni gona. Haba, relax, ki kwantar da hankalinki. Sai ki sona. Ba ta son fushina. Ba ta son ganin ɓacin raina. A duk lokacin da raina ya ɓaci a gaban Laila, ita kuma lokacin hankalinta yake tashi kenan. A ranar saboda ganin yadda raina ya ɓaci, sai ta saki jiki da ni, ta dinga bin duk wani umarnin da zan bata. Sannan a hankali ina gwadawa, shaiɗan yana tayawa har mai faruwa ta faru. Dan Allah ki daina kukan nan. Ki daina kukan nan, ki natsu ki share hawayenki da Allah. Da Allah ki shiga gida, ba wanda zai gane me ya faru. Kuma abin da nake so da ke ki gane, wannan abin da ya shiga tsakanina da ke yanzu ba wai rabuwa za mu yi ba. Ki sa a ranki ni da ke har abada ba mu iya raba mu sai Allah. Kuma ki san cewa wannan abin ko da bai faru yanzu ba, nan gaba kaɗan zai iya faruwa. Ke ma kin riga kin san da haka. Saboda haka da Allah ki daina kuka, ki share hawayenki, da Allah ki share kawai.
Gabana faɗuwa yake. Gani nake kamar idan na shiga gida za a gane.
Ta yaya za a gane? Ai ba wanda zai gane. Dan Allah ki daina kurin dai ki daina kukan nan. Kin ji? Dan Allah ki natsu. Ba wanda zai gane me ya faru. Ga wannan kayan. A lokacin ko kaɗan babu tausayi a raina. Zuciyata cike take da farin ciki na cimma burina. Ita kuma ta shiga gida cike da tsoro. Zuciyarta na kuka, ni kuma ina ta dariya. Kuma ina tunanin wataƙila ta mini ganin ƙarshe kenan a rayuwata.
Na dawo, ba zan koma ba, na tuba, ba zan sake ba.
Ba zan sake ba.
Yaudara iri ɗaya kai mana. Wataƙila ma a cikinmu babu wacce ka so ko da ƙwaya ɗaya.
Da ke da Laila akwai bambanci. Ni na tabbata Laila tana so na fiye da ke. Ba zan yi shakku a ko'ina ba, zan iya nanata irin wannan maganar da nake faɗa miki saboda na san sanda take mun. Sai dai ban taɓa ji ina so na aure ta ba. Ke kuma soyayyar da na miki soyayya ce ta aure. Ban taɓa so wata ƴa mace in je da niyyar ina so na aure ta ba sai ke. Ko bayan faruwar wannan abun da ya faru tsakanina da ke, inda ba dan ya faru ba da tuni mun daɗe da yin aure ni da ke.
In ki yafe ni kin ji ina tuba. Na dawo. Na dawo. Ba zan
To da hakan ya faru, Sai ka rabu da ita ka tafi ka barta. Ka kuma faɗa mata baƙaƙen maganganu kamar yadda ni ma ka faɗa min a baya.
Maganganun da na faɗa ma Laila sun fi naki zafi. Duk wata hanya da na san cewa Laila za ta same ni, ni da na toshe ta. Lambobin waya da take kira duk sai da na sa wayanta a cikin blacklist. Duk wani hanyar social media da Laila za ta yi magana da ni, sai da na toshe shi. A ƙarshe wata rana ina zaune a ɗakin abokina kwatsam, sai ga Laila ta shigo. Bubet!
Bubet! Kai!
Bubet! Ah, to wannan haba.
War a bakin su ne. Na gaya ma ka sake raba.
Lale lale mana ita, lale mana ita 2 2 1 2 1 na yadda. Allah. Amma daga malallasa Barcelona wa alaikum. Allah raba mana.
Ai ko yau kin yi sa'a.
Raba mana, raba mana da Allah.
Ai wato ina ga maka sawun ta na biyar kenan. Ai na faɗa maka ne ko?
Haba, ki wai neman me kike ta mana irin wannan? Wani irin neman da yake ta mana ko dai bashi dai nake na bashi na ci da ya kamata a ce a dan saurara ma, ko ba haka ba?
A'a. Lina. Zo ki zo. Ni ina daga waje.
Kana daga waje? Ya. Ina jin ki.
Tun ina iya musu ƙarya idan suka tambaye ni labarinka. Har ya zamto idan suka tambaye ni bana iya ce musu komai, sai dai na ringa musu kuka. Ummata ta ce babana ya tura mutane su je gurin waliyanka su ji ko lafiya. Ya ce ba zai tura ba. Idan har kana so na, za ka dawo gare ni. Ka san mahaifina da zuciya, abu kaɗan yake ɓata mishi rai.
Au. Wato haka ma ya ce. To shikenan, sai a je a ci gaba da majirana. A je a ci gaba da jirana. Dama fa ke bari ki ji. Ni na riga na san cewa mahaifinki ya riga ya tsane ni. Wataƙila ma shi je min addu'a ya sa na ji gaba ki ɗaya ma ba na son ki. Dan na san ko bai mu da aka kai ma shi ba da san ran shi aka kai ba. Sai yasa kwata-kwata yanzu ni ko sunan ki na da an kira an ce Laila sai in ji gaba na zuciya na ta ɓaci gaba ki ɗaya, ba na so ma in ji an kira sunan ki.
Nasir, ni yanzu kake cewa ko sunana aka faɗa sai ranka ya ɓaci? Me kake nufi da hakan?
Ina nufin gabaki ɗaya kin fice daga cikin zuciya na, san bana jin ki a cikin raina. Kuma duk ba kowa ba ne ya ja face mahaifinki, saboda shi ya fito ƙararre ya nuna min ƙiyayya baya sona, ni kuma baran tsaya a inda ba a sona baya.
Amma dai ka san cewa ba da mahaifina zaka zauna ba, da ni zaka zauna. Kuma ina son ka fiye da yadda nake son kaina. Ba zan taɓa iya rayuwa da kowane namiji ba a zaman aure bayan kai. Kar ka bari zuciyata ta samu lahani. Don Allah ka dawo gare ni. Ka dawo gare ni don Allah.
Ki haƙuri. A gaskiya ni ba zan iya dawowa gare ki ba. Ba zan iya dawowa wurin ki ba. Ki je ki nemi wanda ya dace da ke ko kuma iyayenki su baki wanda suke so. Ni ma ki banni in je in auri wanda iyayenta suke so na da Allah.
Wannan ba shine dalilin ka ba Nasir. Tunda aka yi mana baiko tsakanina da kai, ka samu jituwa sosai tsakaninka da mahaifina. Tun kafin haka bai taɓa hana ka tsayuwa da ni ba. Tunda abin nan ya faru tsakanina da kai, ban ƙara ganin ka ba sai yau.
Ke shut up da Allah, kake gaya min maganar banza da Allah. Ya zan zo ina yin magana da ke kina gaya min wasu irin maganganu ne wai? Me yake damun ki ne? Ke da Allah get out da Allah.
Don Allah kai haƙuri, ka tausaya min. Wallahi har yanzu ina son ka. Don Allah don annabi kar ka fasa aure na.
Ke get out!
Nasir, kada fa ka riƙe irin mutane a ɗaki na. Laila, me ya faru ke kuka?
Don Allah ka bashi haƙuri, idan laifi ne mishi, ya yafe min. Kar ya fasa aure na don Allah.
Please, Nasir, da Allah ka saurare ta mana.
Allah ji mana abokina. Ka gane ba ruwanka a cikin maganar nan, ka cire kanka daga cikin sabgan nan da Allah. Ka gane ku?
Da ƙyar Bilal ya lallashe ta ta tafi tana kuka. Kuma har a wannan lokacin ban ji tausayinta ba ko kaɗan a raina. Hatta Bilal da muke harkokinmu tare da shi ya zubar mata da hawaye.
Amma ni ko kaɗan ban ji tausayin Laila ba.
Haba, ai ni to me ya rage? Haba, Alhaji. Ai ka sanin kanka ne cewa ni in na riga na wuce wuri, na riga na wuce wurin kenan. Ai ni bana zuwa wuri kuma in ƙara maimaita ai. Ai yanzu sai ko dai kuma wani in sabon sababbi aka samu a samu sababbin harkokin, amma na riga an gama da ita ai.
Gafara can da Allah.
Tare fa muke cin mushen nan fa ni da kai ba. Ko ba haka ba?
Gafara can. Haba. Wallahi tallahi kai dai ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Abinda kai wa yarinyar nan Laila, wallahi tallahi baka kyauta ba. Kuma kai ka sani ni bana harka da mace sai wacce na tabbatar da cewa tambaɗaɗɗiya ce, yar hannu, waɗanda iyayenta suka tsine mata albarka. Amma kai ko ka je ka ɗauko yarinya daga gidan iyayenta, ka lalata ta, kasa ta hanya. To wallahi tallahi Nasir, ka sani dukkanin iskancin da za ta yi har ta mutu, wallahi kana da kamasho a ciki. Wallahi duk taurin zuciyata sai na yi wa yarinyar nan Laila kwalla. Haba.
Wallahi tallahi ni ga ban dariya. Alhaji, wa'azi za ka koma ka je ka ɗauki makilfon ka ji ko? Ni za ka zauna kana wa'azi. Sanin kanka ne ba ni ba na harka fa da fa ƙazamai ba. Ba na neman mace in ba clean babe ba ce. Kuma ka san da haɗuwar mace ni daga na riga na gama da ita kurin, na riga na wuce wurin kurin. Ba wani abu da za ka zo ka gaya mu wani ma tsaya saurare ka ana. In wa'azi kake so ka fara, ka tafi ka je ka yi wa'azinka.
Dakata, dakata da Allah. Kai baka tsoron Allah, wallahi baka tsoron Allah. Ni fa na fara jin zuciyata gaba ɗaya ta fara tsanin halayyarka. Wallahi bari in gaya maka wani abu. Idan har ba mu to mun daina lalata da 'yar mutane ba, wallahi ƙarshen ba zai kyau ba. Haba, ai abin da kai lalle baka kyauta ba wallahi.
Har abada ba zan taɓa manta da maganar da Bilal ya faɗa mini ba. Ƙarshena ba zai yi kyau ba. Kuma haka ne. Na ga bala'i iri-iri daga lokacin da Allah ya fara jarabta na. Rashin lafiya iri-iri. Na kasa samun natsuwa. Kullum cikin ruɗu. Haka kawai har zuwa lokacin da na yi hatsarin mota. Motar ta yi filla-filla. Aka ɗauke ni kamar ba rai. Ƙafafuna suka kakkarye. Jini mai yawa ya zuba daga cikin jikina. Raunuka iri-iri. Sai da na yi wata guda ban san inda nake ba. Kowa ya fidda rai da ni. Sai dai Allah ya sake tada ni. Daga lokacin da dama ta shige ni na fara.
Ba za ta taɓa mantawa ba. In kaga ta manta, to dama tuntuni ba mai mutunci ba ce. Ko kuma in ce maka, kilaki ce, wacce ta saba sallamar da kanta a gari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
So wannan shine abin da ke tsakaninka da Laila?
Wallahi yallaɓai, iya abin da na sani kenan.
Ba mu da hujjar tsare ka akan abin da ya faru da Laila. Saboda ita da kanta ta siyo gubar ta sha da niyyar kashe kanta. Wancan abin da ya faru tsakanin ku soyayya ce. Saboda yardar ta kuma abin ya faru. Sai dai I'm sorry to say, gaskiya kai mai yaudari ne. Kuma ka zalunce ta mafi munin zaluncin da duk wani ɗaya namiji zai wa ‘ya mace mai mutunci a duniya.
In ki yafe ni kin ji ina
You can go. Ka je can kanta a ɗau statement.
Amma yallaɓai, da Allah wanne hali ita Lailan take ciki yanzu?
Ba ni zaka tambaya ba. Kaga, ka tashi ka fita ka je can. I have a lot of work to attend.
Na dawo, na dawo, ba zan koma ba.
Lela, Lela, kin gane wannan?
Nasir.
Ina miki magana Lela, ina tambaye ki ga 'yar uwarki, kin gane ta kina kira min wannan shashashan azzalimi mara imani?
La Umma, kin ga Nasir din ne, wallahi shi ne da gaske.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan Allah, dan Annabi ka fita ka ba mu guri. Dan Allah ka fita. Kar ka kashe min yarinyar nan, dan Allah ka barta ta rayu. Kai, Allah ka yaye mana.
Ban zo da mugunta ba mama. Na zo ne da aminci da neman gafarar ku. Dan Allah dan Annabi ki taimake ni. Laila.
Ki yafe ni kin ji ina tuba.
Hajiya, dan Allah ku ba mu waje, likita yana son ganin ki.
Na tuba, ba zan sake ba. Na dawo, na dawo, na dawo, na dawo.
Ko da kowa zai karɓi tubanka a duniya, mahaifin Lela ba zai taɓa yafe maka ba. Saboda kai ne sanadiyar rugujewar rayuwar shi a lokacin da ka ɓace kwata-kwata aka daina jin duriyarka. An yi an yi da Lela ta fito da miji a ɗaura mata aure, ta ce ba za ta auri kowa ba a duniya sai dai kai. Sanadiyar haka ya sa ya fusata, ya mata dukan tsiya, wanda a sanadin haka har sai da aka ta asibiti a kwantar da ita. Ni kaɗai ce na goyi da bayanta, ni ma saboda kawai abin hannunka da ya rufe min ido. Ba mu san meye dalilin ta na yin haka ba, ashe ita tana da dalili. Sanin dalilinta sai wata rana da ciki ya bayyana a tare da ita, misalin kamar wata 3 bayan rabuwarka da ita.
Ciki umma, ciki.
Tabbas na san ba za ka yi mamakin hakan ba.
Ki yafe ni kin ji ina tuba. Na dawo, na dawo, ba zan koma ba.
Ya nake jin kuka? Ina tun daga ƙofar gida waje. Lafiya? Ba ku samu ganin likita ba ne?
Wannan yaron ya cuce mu, ya ja mana abin kunya a idon duniya. Wallahi ya ci amanar mu, ya cuce mu. Allah ya isa tsakaninmu da shi. Malam, lafiya? Malam! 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 Inna lillahi. Malam! Malam! Laila ta ƙi sauraron kowa.
A duniya ta ce sai kai, sannan ta ƙi shiga gidan kowa sai kai da kuka aikata ɓarnar tare. Ana haka ciki ya bayyana, sai ta ajiye magana aure har sai da ta haife. Duniya gaba ɗaya ta gani, masu zagi cikin jahilci suna yi, masu tausayawa suna yi, saboda sam babu wanda ya yi tsammanin haka a tare da Laila.
In ki yafe ni kin ji ina tuba. Na dawo.
Umma, dan Allah, dan Allah da Annabi ku yafe mu. Na neman gafaran ku, dan Allah da Annabi ku yafe mu, dan Allah.
Na tuba ba zan sake ba. Na dawo.
Ni dai ba zan iya ba, kuma kar ka sake ka doshi mahaifinta da wannan magana, domin zai iya tayar mai da ciwonsa.
Umma, da Allah to ku bani dama in can ɗauke ta in canza mata asibiti. In kai ta asibitin kuɗi ko kuma in fita da ita ƙasan waje a kai ta wurin ƙwararrun likitoci su duba rayuwarta, dan Allah.
Ka ƙyale ta kawai, ka bar ta a nan ma, idan Allah ya yi rayayya ce za ta rayu, idan kuma ba rayayya ba ce ko ina aka kai ta ba za ta taɓa rayuwa ba.
Na dawo, ba zan koma ba, ba zan koma. Na tuba, ba zan sake ba, ba zan sake ba. In ki yafe ni kin ji ina tuba.
Alhamdulillahi. Ai dama yanzu zan tafi gidan Hajiya in je in same ta in mata bayani. Wai me kai ne haka 'yan sanda suka zo suka tafi da kai?
Wai a ce zan shiga aljanna, Zinat. Fatin da za a in shiga aljanna. Bayan da za a yi mai hali irin nawa ya sani da zai shiga aljanna, Zinat. Ashe lalata rayuwar ya mace ba iya lalatar ba ce kaɗai babban laifi. Ashe yana haifar da abubuwa da yawa a cikin zuri'a ba a sani ba. Na haddasa gaba da tashi hankali da yawa a cikin gidajen mutane, ashe ni ban sani ba. Ke kanki, banda Abdul ya rufa mana asiri, da wataƙila abin da zai faru da ke da sai ya fi abin da ya faru da Laila muni. Cutar da ya mace ba iya cutar da ita ɗin ba ne ka lalata mata rayuwa kaɗai babban laifi. Yana shafar al'umma da iyayenta gabaki ɗaya. Bayan da za a yi mai aikata hali irin na ya shiga aljanna. Bayan da za a yi. Bayan da za a yi. Ya Allah.
In ki yafe ni kin ji ina tuba. Na dawo. Na dawo, ba zan koma ba.
Mu hukuma ba za mu bari ana gudanar ta'addanci muna zura idanu muna gani a wannan gari ba. Domin waɗanda suke wannan ta'addanci a kwana a tashi wata rana a kan ku za su gudanar da wannan ɓanna. Kada ku yi gangancin ɓoye waɗanda suka gudanar da wannan laifi, za ta shafe ku.
Haƙiƙa Allah ya jarabce ni da babbar jarabawa. Bilkisu mareniya ce, daga ni har ita idan ɗaya daga cikin mu ya mutu ya bar ɗayan, ɗayan ya zama wari ne shi kaɗai a duniya, ba shi da kowa.
Lalle ka cika jarumi. To amma yanzu ya za ka yi da rayuwa a nan gaba?
Ba na tunanin nan gaba. Gona ta na sayar, na biya kuɗin nan.
Gaskiya ka cika jarumi.
Ai ni a siyasa ta bana yadda abokin tafiya.
A kullum kowace sa'a da ke wucewa ina yin ta ne a cikin tsanani da mashaƙa saboda azabin ciwon da ke damuna a cikin jikina.
Me zai hana ka sa lauyanka
Ka gaggauta sanar da ni abin da ke faruwa, karan aikata wani aikin barna a gurin nan.
Ina yi maka alkawarin muddin ka taimaka ka tsame yaro na daga wannan zargi da ake masa, to kai ne babban jojin jiha idan na ci zaɓe.
Barde. Barde.
Kanka ɗaya kuwa?
To kai abin da abin kamar dai ka taɓa ganin talaka da kai ɗaya?
Ai ban san ka a matsayin magarici ba.
Sanin da kai manda ne. Ai yanzu na zama cikakken makaryaci duk garin nan. Ba wanda ya kai ni iya ƙarya. Don yanzu in kai ƙarya ta fi ci.
Zubar hawayenka wanda ba na farin ciki ba mummunan abu ne a gare ni.
Bilkisu, ba zan iya hana kaina wannan damuwar ba.
Zan daure, ko da ku ƙarshe za a mayar da gawata gaban kotu.
Haka zan haƙura.
A matsayinka na ɗan sandan da ya amshi kes ɗin, shin kun ɗauki hotunan tambarin yatsu?
Ba mu ɗauka ba.
Objection, ya mai shari'a. Su suka aikata wannan laifi.
Wani haƙƙi kake magana kai? Wani haƙƙi?
A ba mu lokaci da za mu gabatar da hujjojinmu.
Ina da ja akan wannan magana, ya mai girma mai shari'a. Abinda muka kawo na shaida gaskiya ne.
Mu ba mu da wannan shaida ba.
Ka amince da tuhuman da ake a kanku?
Objection, ya mai shari'a. Idan ba su ne suka aikata ba, ya aka yi aka kama su?
Kotu ta ɗage wannan zama till further notice.
Alƙalin wannan kotu shi ya aikata wannan mummunan laifi, wa iyazu billah.
You can prosecute me now. I am the criminal now. I am the criminal.
Yes. Barde. Barde. Barde.
Yaya za ki maganin ki je kyawu a Daidaita Sahu bacin kin san wanda yake tuka a Daidaita Sahu namiji ne?
Har abada kullum a cikin zargina kake, ba 'yan aiki, ba abokin hira, ba mai gadi.
Wa zai da kuma gadi kawo gidan shi? Ni ya gade ni kenan.
To lallai dole sai an yi scanning ɗin nan.
An fasa yi, idan ba su da likita mace to sai dai a mutu ba a yi scanning din ba.
Impatience breeds anxiety. Anxiety lures tension.
Ya za ka kwanta haka akan kaya, kuma kayan ma na matar aure?
Ai ba zan ji wani abu a raina game da 'yar uwata ba.
Wani irin kishi ne wannan? Ai ko addini ya raga ɗan uwanka, uwa ɗaya uba ɗaya na jini. Ya ga adanka kuma sannan ya ga shigarka.
Eh lallai Fa'iza, baki san waye shi dan ba. Babu ruwan shi da dangantaka.
Namijin Kishi.
Ya muka iya, Allah ya haɗa ta da miji mai bala'in kishi.
Kada in sake ganin kafanki a cikin gidana.
Pride, namijin kishi. Jealous, namijin kishi. Impatience, namijin kishi. Envy, namijin kishi. Destroys like a thunderbolt.
I miss you. Ban taɓa samun soyayya kamar taka ba. Abba ne, abba ne, abba ne!
Habibu.
Sannu.
Wallahi na gama bata wani ne ya yi min kutse, kuma da yake na ji yanayin maganganun.
Kuma Productions hits back with Namijin Kishi.
Nasir a gidanmu ya taso, na goya Nasir ba adadi.
Kin goya shi, kin goya kato a bayan ki. Allah isa tsakanina da kai.
Mijin Asiya ne.
Ina ma na mijin Asiya? Da ba tare muka zo ba, da shi kenan ban san iyaka abin da zai aikata a gare ki ba.
Namijin Kishi.
To haka Allah ya ce a killace ku a cikin gidajen ku.
To duk zafin kishinsa dole fa ya rabu da ita.
Namijin Kishi.
Me ya fito da ke haka na ganki a cikin kanti? Ta ko mu gama suka yi da mai adaidaita sau da mai taxi.
Ba dan na cicciko ta na zo na aje ta nan ba, Allah ne kadai ya san abin da zai faru.
Kai kai, inna lillahi wa inna ilaihi.
Namijin Kishi.
Ke, kin san wani abu? Na sake ki.
Faiza, kai ma ashe gaba ɗaya kawo ku asibitin kenan.
Abba, Habibu ya sake ni.
Eh?
Ya ƙarasa saki ɗaya ya zama uku.
Wallahi subutan baki ne Abba. Wallahi subutar baki ne.
Namijin Kishi.
Subuta baki kai ko? To ta subuce maka da yau.
Na fasa wallahi.
Ka fasa saki? In kai ba hukaci ne sai ba kai mu mahaukata ne?
Na nantse da Allah subutar baki ne Abba.
Gaskiya ni na tausaya ma, dan ya kamata ka ga likita.
He can't live without her. He's ready to kill, ready to die for his infatuation.
Wallahi sai dai aka ce.
Namijin Kishi.
A taimaka mun Fa'iza ta koma gidan mijinta ta ci gaba da zama cikin rufin asiri.
To zaman me za ku yi?
Wallahi asiri suka mun.
To.
Ina cikin wani ne.
Malam, tashi ka fita.
A hayyaci da nake ba.
Tashi ka fita.
A ruba min asiri.
Namijin Kishi.
Dan akwai wani ɗan hadisi mai ɗan rauni a ɗan lalubo in yi amfani da shi in hau kai in zauna.
Ka ɗauki ƙaddara kamar yadda ɗauki ƙaddara. Ka mance da lamarin na mance da lamarin ka.
Gaskiya zaman ka kai da ita ya haramta.
Bai kamata muna cikin soyayya da walwala ka zo mana da irin wannan abu ba.
Dan Allah dan Annabi ku ceci raina Abba.
Ranka hannun me yake?
Abba, akwai matsala wallahi.
Shikenan mu kuma yanzu kada mata aure? Sarkin uban kishin duk duniya.
Namijin Kishi.
To ai mahaukaci ne ma zai auri mace santaleliya kamar Fa'iza kuma wai haye da ya rabu da ita.
Za a gane kuran.
Na riga na gane kure na, sai kuma kure na biyu ai.
Ba kya kishi na ne ko me?
Eh, na faɗa. Ga baki na, dan Allah ka sa hannu ka da kan.
Na rantse da Allah ba za ta yi aure ba.
Shi buga shi da ƙasa, buga shi da ƙasa. Taka ma wuya.
Namijin Kishi. From the golden ink of the renowned writer Yakub N. Kumo. Produced by Sale Yaro and directed by Ali Gumzak Sak. Namijin Kishi.
Na rantse da Allah ba za a daura auren nan ba. To zan tabbatar ma da cewa ni ma ina da kishi, amma na hankali ba na hauka irin naka ba.
Ko ce ba za a daura ba wallahi.
Namijin Kishi.